Rajab ko azumin watan tsofaffi, azumin tsofaffi. Me matsayin azumi a cikin Rajab da niyyar cewa azumin watan Rajab ko azumin tsofaffi? Ba ya da asali cikin addinin musulunci. Al'ada ce kawai ta mutu ƙasar Hausa. Babu wani hadisi sahihi da yake nuna kwaɗaitar da mutane kan azumi a cikin watan Rajab. Duk hadisan da aka ruwaito daga sahihi sai mawdu'i. Galibin kuma mawdu'ai ne, hadisai na ƙarya da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manyan malamai irin su Ibn al-Jawzi cikin littafin al-Mawdu'at, da al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin al-Manar al-Munif, da al-Imam al-Khattabi cikin littafin Ma'alim Sunan sun faɗakar kai irin waɗannan hadisai. Sai Ibn Rajab al-Hanbali da sauransu sun faɗakar, sun ja hankali kan cewa waɗannan hadisai da aka kawo su a tare da bige wanda suke nuna falalar yin azumi cikin watan Rajab a keɓance shi kaɗai ba su da asali cikin addinin musulunci. Dukkan su tabbata daga bakin manzon Allah ba. Da haka abin da za ka yi a cikin watan Rajab ko abin da za ki yi watan Rajab shine wanda za ki iya a kowane wata. A kowane wata kina da damar yin azumin Litinin da Alhamis, to haka cikin watan Rajab. A kowane wata kina da damar yin azumin 13 da 14 da 15 ga wata, to haka cikin watan Rajab ma kina da wannan damar. A kowane wata in kin ga dama za ki yin azumi irin na Annabi Dawud wanda manzo Allah ya faɗa ya ce kana ahabba siyami ila Allah siyamu Dawud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As. Wato kai azumi yau, gobe ka huta, jibi kai gata kuma ka kare ka huta. Irin wannan mutum na iya a cikin watan Rajab, yana iya a cikin kuma wata da ba na Rajab ba. Amma azumi a jere na wata guda tur manzon Allah bai taɓa yin sa ba tun da yake a cikin rayuwarsa sai Ramadan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari a kitabu Siyam daga Ummu na Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Take cewa ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya yawaita azumi na nafila a cikin wani wata sama da watan Sha'ban. Tare da haka baya azumtar Sha'ban gaba ɗayansa. Kun ga shi manzon Allah baya ma maganar Rajab. Sha'ban. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. A wani hadisin daban aka tambaye manzo Allah me yasa yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban na nafila sama da waɗansu watanni, sai ya ce wata ne da mutane suke shagaltuwa ba sa azumi dan saboda suna ta kimtsin cewa Ramadana na tafi. Manzo Allah ce to ni ba na son a samu ranar lokacin da ba a bautar Ubangiji a ciki. Sai shi yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban sama da sauran waɗansu watanni. To da haka nan yan uwa kun ga kenan waɗannan hadisai, bari in kawo ɗaya a cikin su a matsayin misali. Akwai hadisin da ke cewa wai akwai wani kogi a cikin aljanna, wani katon kogi ne a cikin aljanna, ma'uhu abyadu min as-salj, ruwan sa yafi kankara fari, wa ahla min al-asal, yafi zuma zaki, wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Sai aka ce Allah ya tanade shi ga wanda ya yi ne ɗaya na azumin watan Rajab, ballan na kuma ya azumci watan gaba ɗayansa. Wannan hadisi ne mawdu'i, ba ya da asali. Da haka a nan nake so in ja hankalin mu akan cewa yana da kyau mu bi diddigin hadisai da suka inganta har kafin mu ce mun yi aiki da su. Ba duk abin da aka jingina wa manzon Allah ba ne yake zama hadisi, sai bayan an bi ka'idoji da malamai suka shimfiɗa na ilimin hadisi dan tacewa da rarrabewa tsakanin hadisai sahihai wanda za a yi aiki da su da hadisai waɗanda suke ba sahihai ba, waɗanda sun cancanci ne a ajiye su gefe guda. Eh, haka ne, watan Rajab yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma, guda uku a jere da juna, guda ɗaya a ware shine Rajab ɗin, wanda Allah ya magana su wato ainihin a cikin suratul Tauba da ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilu al-mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, aya ta 36 in ban manta ba. Manzo Allah kuma ya bayyana a cikin hadisin Abu Bakar ta da ke cikin Sahih Bukhari wanda yake cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal Muharram wa Rajab mudar alladhi bayna Jumada wa Sha'ban, cikin Sahih Bukhari. Wata Rajab yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma, wato zulqa'da, zulhijja, al-muharram suna jere da juna, watan 11 da 12 da kuma watan ɗaya, sai kuma shi Rajab a ware, darajar su ɗaya, mutuncin su ɗaya. Dukkan abin da yake haram Haramun ne a koyaushe, amma haramcin sa yana ƙara girma a cikin watan Rajab, yana ƙara girma a cikin Zulqa'ida da Zulhijja da kuma Al-Muharram. Dukkan abin da aka hana na magana ko aiki, wajibi ne mutum ya nisance shi, amma karfafuwan nisantar abin yakan ƙara bunƙasa a cikin waɗannan watanni masu alfarma. A ce tun da Rajab ba shi kaɗai ba ne, ɗaya ne daga cikin watanni huɗu, ya kamata da yadda muke azumtar su kuma sauran hudun ma dole azumce su. Yadda za mu keɓance su da ibada, sauran hudun ma sai mu keɓance su. Saboda aya da ta magana a kansu aya ɗaya ce, hadisin da ya fassara wannan aya kuma hadisi ɗaya ne cikin Sahih Bukhari, wanda yake nuna matsayinsu ɗaya a tsakankanin su, baka cewa wani ya wani. Amma kun ga mutane sai su yi azumin watan Rajab gaba ɗayansa da suna azumin tsofaffi. To wannan ne ma ke ƙara ba da shaida akan cewa ba magana ce ta malanta ko ilimi ba, dan ba a ware wata ibada a ce ibadar tsofaffi. Ibada ta kowa da kowa ce, dukkan wani baligi, baligi dan shekara 17 da baligi dan shekara 70 matsayin su ɗaya a wajen Allah, kowa sunan shi baligi. Irin nauye-nauye da wajibai da aka dora musu akan su iri ɗaya ne. Baliga yan shekara 16 da baliga yan shekara 50 ko 60 matsayin su ɗaya a wajen Allah, kowace baliga ce, kuma za ta zama abin tambaya a gaban Allah dangane abin da ta ce ko ta aikata. Da haka yana da kyau mu kalli wannan. Ba magana ce ta ilimi ko ma ta addini ba, ware wata ibada a ce ta tsofaffi ce. Kuma hasalan masu tsofaffi waɗanda suka tsofa suka manyanta, mace ko namiji, azumi na gari duka an yafe musu. A madadin yin azumi kullum sai su ciyar da miskini rabin sa'i. Haka ayat alqur'ani ta nuna, wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskini. Haka kuma ayyukan sahabbai suka nuna, asar daga Anas dan Malik, asar daga Abdullah Ibn Umar, daga Salama ibn al-Akwa, Allah ya kare da gare su, duk sun nuna matar da ta manyanta azumi zai mata wahala, zai ba ta wahala sama da wanda aka saba yi. Don namijin da ya manyanta azumi zai masa wahala wanda aka saba ci sama da wanda aka saba ci, to sai mutum ya ajiye azumi ba sai ya yi ba, sai ya da miskini. To dan Allah ya shari'a za ta ce an yafe wa tsoho azumin gari duka, sannan kuma su zo ta bashi wani ƙarin wata guda shi kadai? Kai wannan bai dace da hankali ba, bai dace da shari'a ba. Da haka ya kamata mu yi hatara.